Ina matasa? Ina matasa? Akwai vacancy? Akwai vacancy? Babu vacancy a Kalgo Local Government. Babu vacancy a Kebbi Government House. Babu vacancy a Bila. Asiwaju Ƙauran Gwandu two times.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Amateur Soccer Committee ta gabatar da gasan ƙarshe a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo. Gasar cin kofin babban mataimaki na musamman ga ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki, Honorable Bashar Aliyu Buhari, inda aka fafata wasan ƙarshe a filin wasa na garin Kalgo. Wasan ta ƙarshe ta gudana tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa guda biyu, Mai Arewa FC da kuma Sarkin Noma FC. A fafatawar dai, Mai Arewa FC ta nuna bajinta inda ta zura ƙwallaye biyu a ragar abokan karawarta, yayin da Sarkin Noma FC ta samu nasarar zura ƙwallo ɗaya kacal. Wannan sakamakon ya baiwa Mai Arewa FC damar lashe kofin gasar tare da kyautar keke napep, yayin da Sarkin Noma FC suka tashi da sabon mashin ƙirar kasiya a matsayin waɗanda suka zo na biyu. Bayan kammala wasan, Sarkin Gobir Alhaji Haruna Jada Bashar ya gabatar da jawabi inda ya yaba da irin ƙoƙarin matasan wajen kawo nishaɗi da haɗin kai ta hanyar wasanni.
Alheri domin su kuma su ba da dama su albarkaci wannan sarauta a tabbatar shi da in Allah ya so. To shi ne ce insha Allah za mu yi amfani da wannan dama sanadiyar alherin da ya kawo.
Haka kuma mataimakin shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo ya jaddada muhimmanci irin waɗannan gasa wajen ƙarfafa zumunci da kuma samar da damar fito da sabbin haziƙan 'yan wasa. A nasa jawabin, babban baƙo na musamman kuma wanda aka sadaukar da gasar a gare shi, Honorable Bashar Aliyu Buhari, ya nuna farin cikinsa yadda aka gudanar da gasar cikin kwanciyar hankali. Ya yi kira ga matasa da su ci gaba da amfani da wasanni wajen inganta rayuwarsu tare da kaucewa abubuwan da ka iya jefa su cikin aikata laifuka.
Ina son in fara da miƙa gaisuwa da ban girma ga babanmu Sarkin Gobir na Kalgo. Baba, a madadin kaina Bashar Aliyu Buhari, Special Assistant to Economic Planning. Ina so in yi amfani da wannan damar domin in ƙara recognizing sauran manya-manyan baƙi da ke wannan wurin, musamman akwai ɗan uwana, yayana, Injiniya Rilwanu Zaga, wanda shi ma tun ɗazu yake a nan zaune tare da mu. Injiniya, duk da yake yanzu shi ya yi ta cikin shekaru matasa, amma yanzu matashi ne at heart. Duk abin da ake yi na matasa, injiniya da shi ake yi. Kuma injiniya babban masoyi ne ga mai girma minista Sanata Abubakar Atiku Bagudu da kuma mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Da haka injiniya, muna yi maka maraba kuma muna godiya gare ka da nuna soyayya da kake yi ga matasa. Dan uwa, masoyi, ƙanena, matashi, Comrade Abdul Gaffar Tukur Kalgo, wanda yadda wata tahiya ya kama tahiya ta gaskiya ta jam'iyyar APC, wanda Abdul Gaffar Kalgo kowa ya san jajirtacce ne, kowa ya san matashi ne mai kishi, kuma akwai matasa da yawa a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo da jihar Kebbi baki ɗaya tare da shi. Alhamdulillah, muna godiya, shi ma yana nan tare da mu. A madadin dukkan matasa na Kalgo Local Government da jihar Kebbi baki ɗaya, muna isar da saƙon godiya ta musamman ga mai girma gwamna Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Zaman shi gwamna mun ga alkhairi, mutum haziki, jajirtacce, wanda ya kawo matasa ya ba su dama. Cikin wannan damar da ya basuwa, yau gashi Allah ya samu alheri ta ko ina yana ci gaba da wanzuwa a jihar Kebbi, kuma mun samu dama wadda ga ire-iren waɗannan abubuwa na alheri. Haka zalika dole mu yi amfani da wannan dama mu isar da saƙo ga uban tahiya, jigo, mai girma ministan kasafi da tsare-tsaren Najeriya, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, domin gudunmuwa da taimako da yake basuwa, wanda kowa ya sani mai girma minista shi ya aza ƙanen shi Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu akan wannan turba, kuma akan wannan tarbiyya ta mai girma minista, alhamdulillah, gashi nan mu ma mun ƙara shigowa domin a kama a ci gaba da wanzar da alheri.
Muna godiya ga waɗannan bayan Allah guda biyu, sannan godiya ta musamman ga ubanmu, kakanmu, shugabanmu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda a bisa ga jagorancin shi na adalci Allah Subhanahu Ta'ala ya ba mu wannan damar kuma ya ara mana wannan lokaci, kuma bakin gwargwado ake ta ƙoƙari wajen ganin cewa an kawo abubuwa na ci gaba. Kira ga matasan waɗanda ke nan tare da mu da waɗanda ke nesa da waɗanda ke sauraren mu ta kafar sadarwa ta zamani. Ku sani matasa, babu lokacin da muke buƙatar haɗin kai irin wannan lokaci. Babu lokacin da muke buƙatar zaman lafiya irin wannan lokaci. Karantarsuwa da tarbiyya wadda aka bamu ita ce ta zaman lafiya da kawo ci gaba. Don haka babu goyon bayan tada tarzoma, babu goyon bayan duk wani abu wanda zai kawo tashin hankali. Don haka muna kira gare ku, ku sani a ko da yaushe abinda mai girma gwamna ke koya muna shine a zauna lahiya. Abinda mai girma minista ke koya muna, yake kira a gare mu ko da yaushe, shine a yi haƙuri a zauna da mutane lahiya. Don haka mu zauna lafiya. Haka zalika karantar su da tarbiyyar su shine mu gini muke yi, ba rusawa muke yi ba. Mu ginawa muke yi, ba rusawa muke yi ba. Don haka ina kira ga matasa, wannan alkhairi da aka san shugabanninmu da shi, wannan alkhairi da aka san uwayenmu da shi, mu ci gaba da haɗa kai mu tabbatar da wannan alkhairi ya wanzu. A koda yaushe ina cewa ƙofa buɗe take ga mutane na nan waɗanda koda yaushe kuna iya isko su a kawo hanyoyi na ci gaba da abubuwa waɗanda suka shahi ci gaba na al'umma. Iznillahi ta'ala za mu ba da goyon baya kuma za mu ba da gudunmawa. A ƙarshe ina so in ƙara umarni da wannan dama in ƙara jaddada aƙida. Ina matasa? Ina matasa? Akwai vacancy? Akwai vacancy? Babu vacancy a Kalgo Local Government. Babu vacancy a Kebbi Government House. Babu vacancy a Bila. Asiwaju Ƙauran Gwandu tuta.
Wasan ya gudana cikin gamsuwa da nishaɗi tare da halartar manyan baƙi, dattawa da kuma masoyan ƙwallon ƙafa daga sassa daban-daban na ƙaramar hukumar mulkin ta Kalgo da ma jiha baki ɗaya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.